Sai mu zo siyasa, siyasa, siyasar ma muna cikin matsala. Muslim, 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 Muslim ba shi ne abin da ke gabanku a farko ba. Allah ya saka wani babban malami ya faɗi gaskiya, ya ce aka zaɓi musulmi a ƙasar nan, ba musulmi ke mulki ba. In aka zaɓi wanda ba musulmi ba kuma, an ƙara nisantar da musulmi daga mulki. To amma me ya haifar da haka?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa. Bidiyon guda biyu ne, da wannan da kuma na magana akan auren mutu'a. Professor Makari ya yi furucin ne wato inda yake huɗuba a masallaci, inda yake cewa kuna ce mana Muslim Muslim, ga irin abubuwan da suka zo suka haifar, sannan kuma ba cikin zuciyarku kuke faɗa ba. Sannan ya yi magana ne akan auren mutu'an, inda ya ja hankalin mutane sosai a kafafen sada zumunta a wato ranar Litinin jiya kenan. Menene ra'ayinku? Ku danna mun subscribe.
Sai mu zo siyasa, siyasa, siyasar ma muna cikin matsala. Muslim, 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 Muslim ba shi ne abin da ke gabanku a farko ba. Allah ya saka wani babban malami ya faɗi gaskiya, ya ce aka zaɓi musulmi a ƙasar nan, ba musulmi ke mulki ba. In aka zaɓi wanda ba musulmi ba kuma, an ƙara nisantar da musulmi daga mulki. To amma me ya haifar da haka? Abin da ya haifar da haka shine ba yanda za ka yi ka cika kwananka da huje-huje da huji, ko ka yayyanka shi ko ta ko ina ta ƙasa, ka ce wai a zuba maka ruwa, ruwan ya zauna yi maka amfani a ciki. Dole sai ka koma ka liƙa wannan kwanan da ya huje ta ƙasa, sannan za a zuba wani abu a ciki, wannan abin ya yi amfani. Amma matukan yana huje, to kowaye, komin iya zubawansa, komin yawan abin da yake zubawa, haka zai a zuba ya zube. Mut'a, mut'a, idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai misali, da ba ta sadaki, shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta, da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i, ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu. Amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan, ɗansu ne mana. Rabo ya shiga, ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane, abin da ake, ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi Larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, Larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure, ya ɗan yi wata 5, 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya dai, koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba? Dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin ba. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat ne.
Assalamu alaikum.
Na.
Na'am Maulana, saƙon huɗuba da aka gudanar jiya ba San saƙon huɗubar da aka gudanar jiya ga wayanda ba su Na'am Maulana.
Na? Saƙon huɗubar da aka gudanar jiya. Yanzu nan za a kira sallah a kan Allah.
Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi Professor Makari yake yi. To muna roƙon Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu. Kada ku manta, ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Kannywood da ma na arewacin Najeriya da dukkanin abubuwan da yake faruwa. Kada ku manta, za mu so da ku yi sharing na wannan bidiyo domin ya kai saƙo ya isa ga sauran jama'a. Ku yi ƙoƙari ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.